Kuma idan baka mance ba, kwamishinonin Ganduje sun je wajensa gaba ɗayansu, kuma suka zo suka yi mabayi'a da shi. Akwai wannan Alhaji Kabiru na Taramni, ai kaga kwamishina ne. Sannan akwai kuma wani wanda yake dogo ɗin nan, wane ne shi ma kwamishina ne. Aka zo aka yi magana, suka ce suna masa mabayi'a. Sannan Musa Iliyasu Kwankwaso, Allah ya saka masa da alheri, ya ce to idan ban masa mabayi'a ba, so kuke in je in wa ɗan NNPP mabayi'a? Ice Barau ɗan jama'iyya ne, don ne masa mabayi'a mai laifi. Amma da ike Mutari Isha sakaran ɗan siyasa ne mara basira, wannan shi ta shi kullum baƙin ciki ike nunawa a cikin al'amarinsa. Bayan kwa ina zaune a wajen aka faɗi wannan, waɗannan suka zai suka ce sun wakilci sauran kwamishinoni, sun goyi da baya. Amma da yake munafikin ɗan siyasa ne Mutari Ishaq, wai sai da ya fito ya ce a mu mun je mun ce za mu je wajen mai girma Sanata Barau Jibrin, shi ya gayyace mu, kuma sai da muka faɗa Baba Ganduje muka ce za mu je, amma ba mai magana cewa muna goyon bayan Barau tsaya takarar gona ba. Kajin munafikin ɗan siyasa wannan gaba ɗaya mutane suka ringa la'antarsa akan kasuwar Ƙofar Wambai. Yau gashi idan ka je da keke guda biyu ba zai yi kwana ba. Duk harkar Allah wadare addu'ar da aka ringa masa da ije kyakketa kasuwar Ƙofar Wambai a gaban rumfar ka, sai a je a yi rumfa, ko ka biya ko kuma wani ya biya. Mutane da yawa sun mutu saboda baƙin cikinsa. Ina zuwa tukunna.
Da ya faru bane a wancan zama shi yasa to ya bayyana.
Ya sani, ƙarya ike yi, wai shi ya samu gindin zama wajen Ganduje.
Sai su takarar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, baka gani ba lalle bane cewa
Idan ba mutum mahaukaci ba, waye zai zaɓi Mutari Ishaq? In ka zaɓe shi, ai ka sake lalata jama'iyyar APC. Ai zaɓensa haɗari ne. Ba shi saboda bai da ra'ayin kansa, zakara ne shi a rataye, baya jiya ra'ayin Ganduje yake bi. Gani yake wa zai wa Ganduje wani burga ko kuma zai wa Ganduje wani gwaninta. Har da wani cewa, ina zuwa tukunna, har da wani cewa mu mun je mun faɗa Baba Ganduje wane. To Baba Ganduje mun san ba ubanka bane na gaskiya, ubanka ne na siyasa. Kuma duk zancen banza ne, buƙata kake so gare shi, baka iya neman buƙatar ka wajen Allah, sai dai ka nemi buƙata wajen Ganduje. Kayi Allah da Ganduje, dan haka Allah ba zai biya maka buƙata ba. Kuma ko ka yi Barau ko kar ka yi Barau, Barau Ubangiji da ice kum zai zama a gwamna, sai ya zama gwamnan Kano. Ba ma son ma gudunmawarka.
Ba kwa so.
Billahi azimu, gudunmawar mu magoya bayan banza, ina yake da wasu magoya baya?
Kamanta fa shugabanci ƙaramar hukuma banda kwamishinoni.
To an shugabancin ma alfarma aka yi masa, zaɓarsa aka yi.
Ma
Ganduje ne ya masa alfarma. Yanzu ba cancanta, da ya cancanta, me isa aka zaɓi Sha'aban ya je kai ƙara kuma Sha'aban ya kada shi a kotu? Sannan me isa Injiniya Sugiru ya zo isa ta kada shi idan da halinsa mutumin kirki ne? Kaga ma'ana wannan zaɓe ne na mutanen birni, har abada ba za su zaɓi Mutari Ishaq ba.
Amma wai laifi ne a cikin waɗanda suka je ziyara, wasu sun fito sun faɗi makasudi dalilin da yasa suka kai ziyara, sai a ga baikensu.
Baikensu ne. Ai a lokacin da suka ce sun yi bai'a, sai ya ɗaga hannu ya ce a'a, wasu daga cikinmu sun yi mubayi'a, wasu kuma ba su yi mubayi'a ba, ko ni ban yi mubayi'a ba. To amma da yake muna ike ya burge Ganduje, shi yasa yazo yana faɗa wannan magana ta banza. Ba ma buƙatar gudunmawarka a tafiyar Barau.
Lokacin da aka yi wannan bai faɗa haka ba kenan.
Bai faɗi haka ba, billahi lazi shiru yayi. Kaga Musa Ilyasu Kwankwaso ya fito mutumin arziki, dan aƙida, yake cewa to dan na ce na yi Barau, mai laifi na ina ce ina yin Barau? Kaga wannan shine gaskiya. Amma annoba ne shi da izama ma kowanne shugabanci, da izama municipal chairman bai zama annobar ba, da izama kwamishina ɗin wata uwa yi tsinana wa mutane.
Wannan shine kaɗai zai iya saisaita rigimin cikin jam'iyyar APC.
A'a, idan da hazzasa ta dai, domin sai abin da ubansa ya ce na siyasa Ganduje, sai abin da Ganduje ya ce. Kuma ka san Ganduje har abada har abadan abidina ba zai so Barau ba.